To madalla, in zo lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanin labaran. Shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka sun yi kira da a yi garan bawul ga tsarin manyan cibiyoyin kuɗi na duniya. Ƙasar Rasha ta ce ba za ta sabunta yarjejeniyar fitar da hatsi ba. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da sakatarensa na ƙasa sun yi murabus. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka sun yi kira da a yi garan bawul ga tsarin hada-hadar kuɗaɗe na manyan cibiyoyin kuɗi na duniya da kuma dunkule sassan tattalin arziki yayin taron su na tsakiyar shekara da aka buɗe ranar Lahadi. Da take tsokaci yayin taron, mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Mohammed ta ce duniya na ci gaba da fuskantar matsaloli daban-daban waɗanda ke yin tasiri ga zamantakewa da tattalin arzikin al'ummu daban-daban sakamakon annobar COVID-19 da aka sha fama da ita. Jami'ar ta ƙara da cewa nahiyar Afirka ce ta fi fama da tasirin wannan yanayi sakamakon rashin cika alkawuran samar da kuɗaɗen na yaƙi da sauyin yanayi. Alkawuran samar da kuɗaɗen yaƙi da sauyin yanayi daga cibiyoyin hada-hadar kudade na duniya da ƙarancin tallafin jin kai da ke ƙara haifar da tsaiko ga yunkurin ƙasashen Afirka da jagororinsu na aiwatar da ajandar nahiyar na nan da shekarar 2063. Amina Mohammed ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya na tare da shugabannin Afirka a kiraye-kirayensu na samar da ƙarin albarkatun bunƙasa tattalin arzikinsu ƙarƙashin lemar asusun ba da lamani na IMF, wanda akasarin shugabannin nahiyar ke sukar lamirinsa. A nasa jawabin, shugaban ƙasar Kenya William Ruto, wanda ya goyi bayan sauran jagorori mahalarta taron wajen yin kiran da a aiwatar da sauye-sauye ga Bankin Duniya da asusun IMF, ya ce nahiyar Afirka na fuskantar rashin adalci tsakanin ƙasashen duniya a tsarin karɓa da biyan bashi, matakin da ke sanya su biyan akalla ninki 8 na bashin da ake bin su sama da sauran ƙasashe masu wadata. Ƙasar Rasha ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da kuma Ukraine cewa ba za ta sake sabunta yarjejeniyar fitar da hatsi ba wadda ta baiwa Ukraine damar fitar da hatsi ta Bahar Aswad. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce yarjejeniyar ta kawo ƙarshe a wannan Litinin. Yarjejeniyar dai bata baiwa jiragen dakon kayan abinci damar wucewa ta tekun Bahar Aswad daga tashar jiragen ruwa ta Odessa da Chornomorsk da kuma Yuzhny Pivdennyi, amma Moscow ta ce za ta dawo cikin yarjejeniyar idan aka amince da sharuɗanta. Tun a baya shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi ƙoƙarin cewa ba a mutunta wani ɓangare na yarjejeniyar da ta bayar da damar fitar da kayan abinci da kuma taki daga ƙasar ba. Ya ce ba a kai kayan hatsi ba zuwa ƙasashe matalauta, wanda yana daga cikin sharuɗan da aka amince da shi a yarjejeniyar. Rasha ta sha Nana ta cewa takunkuman ƙasashen yamma na hana ta fitar da kayan abinci. Wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun kashe akalla mutum 9 a yankin masu amfani da turancin Ingilishi a Jamhuriyar Kamaru. Maharan sun zo ne a cikin wasu motoci guda biyu, inda bayan isarsu suka fara tilastawa mazauna yankin cewa su kwanta a ƙasa da kuma harbi kan waɗanda suka yi yunkurin guduwa. Shaidun gani da ido sun shaidawa masu aiko da rahotanni cewa 'yan bindigar sun zargi mazauna yankin da marawa gwamnati baya da ƙin bin umarninsu. 'Yan tawayen dai na son kafa ƙasa wadda ake kira da Ambazonia na ɓangaren da ke magana da turancin Ingilishi. Sun shiga rikici da gwamnatin ne tun shekarar 2017, inda birnin Bamenda ya zamanto wurin da suka fi ƙarfi. Kwana guda kafin wannan hari, dakarun ƙasar sun farma wani gida a garin Nacho inda suka kashe matasa 5. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Sanata Abdullahi Adamu, ya ajiye mukaminsa bayan kwashe shekara ɗaya da 'yan watanni yana jagorantar jam'iyyar. Sabon shugaban riko na jam'iyyar, Sanata Abubakar Kyari, ne ya tabbatar da murabus ɗin Adamu kwana guda bayan kafafen yada labarai a Najeriya suka wallafa labarin cewa rashin jituwa tsakanin Sanata Adamu da shugaba Tinubu ya tursasa masa ya da ƙwallon mangwaro. Shugaban jam'iyyar ta APC ya bar mukamin ne Kimanin wata 5 bayan ya jagorance ta a zaɓen shugaban ƙasar inda ta yi nasara. Bayanai sun ce Adamu ya ajiye aikin ne tare da sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Iyiola Omisore. A yanzu sabon shugaban APC ya ɗaga taron shugabannin jam'iyyar da a baya aka shirya yi ranar Talata da Laraba 18 da 19 ga watan Yulin nan. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fara wani rangadin aiki a wasu ƙasashen yankin tekun Fasha guda uku. Wannan dai ita ce ziyararsa ta farko a ƙasashe da dama tun bayan da aka sake zabensa a watan jiya. Ziyarar zuwa ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma haɗaɗɗen Daular Larabawa na da nufin ƙarfafa tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen waje da kuma haɓaka tattalin arzikin Turkiyya da ke tangal-tangal. Tuni dai ƙasashen Oman da haɗaɗɗen Daular Larabawa suka baiwa Ankara kusan dala biliyan 20 a yarjejeniyar musayar kuɗaɗe. A cikin watan Maris Saudiya ta ajiye dala biliyan 5 a babban bankin Turkiya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.